Da akwai takaici a ciki. Har yanzu ba mu san me muke ba, da 'yan siyasan da 'yan dangwalen. Har gobe wannan mutumin shugaban ƙasan.
Shi Asiwaju?
Ina tabbatar ma, yau in aka fara zaɓe, wallahi wallahi sai ya ci zaɓe.
Kamar yaya?
'Yan arewa ba su yi hankali ba.
Wuta
Wuta bai ƙone su ba tukun.
Wai ta yaya?
Za ka gani ai.
Alhaji, dai yadda ake ganin cewa kamar alƙaluma sun sauya, ana ganin 'yan arewa.
Babu, ba wani hankali da 'yan dangwale suka yi.
A nan arewacin Najeriya?
A nan arewacin Najeriya, ka rubuta yau. Za ka gani.
Kana ba da tabbacin Bola zai ƙara cin zaɓe?
Zai sake cin zaɓe.
To ko dai kana APC na har yanzu?
Ba na APC, amma ina gaya ma ne.
Wai kana nufin kamar ba a kamo hanyar ka da shi ba?
Babu, ba a kawo ba. Saboda yau idan da akwai niyya na kada shi, za ka gani ai.
To amma Alhaji Hassan,
'Yan Najeriya dai ba wani zaman lafiya da ake yanzu, duk ko fargaba daga nan zuwa Kano ko za ka Najeriya yau a ce ma wai mutum ɗaya ya ƙirƙiro wata ma'aikata, wai har an sa ta a budget, wai har an tura mata kuɗi biliyan 27 da ɗigo ko shida ne ko biyar, sannan ana rigima kace kuce da shi mataimaki na musamman na shugaban ƙasa Gbajabiamila da shi wannan ko Adeniyi ne ko Adeyemi ne.
Prince.
Prince, saboda an rasa wai shin kuɗin yana wajen waye, kuma kuɗin nan an riga an janye shi.
Wai ma'aikatan mu an ce ta bogi ce.
To shugaban ƙasa ya yi magana kai. Ai su wannan gwamnatin ba su jin kunya. Da ka yi magana na gaskiya sai a ɗauke fuska, za ta mutu da kanta. Haka suke. Yanzu wannan magana da aka yi na kuɗi, ka saurara ka gani, da kanta za ta mutu. Ba za ka Babu wani bincike da za a yi.
Wai ba za a yi bincike ba?
Ina tabbatar ma.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a nan Kaduna, arewacin Najeriya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Shahara Talk Show, wanda ni Najib Mustapha ba Tsafe kan jagoranci gabatarwa a wannan tasha ta Tauraruwar Arewa TV. Masu kallonmu, a cigaba da bibiyar wannan shafi, ana following, ana mana liking, kuma ana commenting, har ma da aiko da tambayoyi daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. Insha Allah za a yi ƙoƙari amsawa daidai abin da ya sawwaka. A cikin wannan shiri na Shahara Talk Show a wannan rana, inda muka samu bakuncin Alhaji Hassan Ndanusa Debogi, ɗan jihar Kaduna, ɗan garin Kaduna, wayanda suka fara siyasa kusan shekaru 35 baya, kuma a ce fiye da haka. Al'amura da dama sun faru a mulkin farar hula a kan idanunsu da kuma yadda suke bibiyar lamuran siyasa a wannan lokaci. Alhaji Hassan Ndanusa za mu iya cewa mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum. Sunan shi ba bako ba ne a kafofin yaɗa labaru wurin bayar da gudunmuwa ba tare da jin tsoro ko kuma wani abin da ya shafi fargaba ba, musamman in ya yi imani da abin da zai yi fashin baki akan shi gaskiya ne. Alhaji Hassan Ndanusa Debogi shine bakonmu yau a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show. Alhaji Hassan, muna maka barkar kasancewa da mu a ɗakin gabatar da shirye-shirye na Tauraruwar Arewa TV.
Barkanmu da warhaka.
To ya ake da jama'a?
To alhamdulillah.
To ya ƙasa, Alhaji Hassan?
To, a ƙasa, abubuwa da ke faruwa dangane da siyasa na Najeriya gabaki ɗaya, ba abin da za mu iya cewa sai dai kawai mu sa addu'a a gaba. Saboda abubuwa sun taɓarɓare, ba mu taɓa ganin irin siyasun da
suka gabata kila da
can baya ba kamar irin na yanzu.
Na'am, me bambanta su?
A da akwai wakiltaka na gari, akwai kuma biyayya da tsare-tsare da duk 'yan siyasa suke da shi, akwai kuma shugabanci. Amma yanzu duk babu.
Yanzu mutane kawai abin da ya dame su ba maganan mutane suke yi ba.
Su zaɓaɓɓu ke kake magana koko? Zaɓaɓɓu?
Zaɓaɓɓu da kuma har wanda ake kiransu suke wakiltakan mutane, wanda ake kira za mu ce a shugabannin jam'iyyu, ba ruwansu da maganan mutane, abin da suka sa a gaba kawai me za mu samu. Da ba haka ba ne. Sannan kuma su zaɓaɓɓun da sun je shi kenan, su sun kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda sun biya ne sun kai ga wannan lokaci.
Ludayin ya kai kan dawo kenan.
Shi kenan, ba abin da ya dame su. Oho, ba sa komawa suna tambayan mutane menene matsalolin da yake damu. Kaga kamar a ƙasashen nahiyar Turai da Amurka, bai yiwuwa an zaɓe ka ya kasance cewa duk wata 3 ba ka da wani taro da ake kiran shi town hall meeting, wanda zaka ba ma kai ne zaka kira ba, wanda kake wakiltaka su za su kira wannan taron, suna so su gaya ma cewa akwai matsaloli da yake damu bi, rashin tsaro, rashin makarantu, kashe-kashen yara da sauransu, faɗe-faɗe, rashin zama lafiya a eriyan da
ilimi, a constituency ɗinka.
Shine sai kai bayani, kuma kana zuwa majalisa za ka tashi tsaye ka kawo ƙuduri ko ka ba da goyon baya. Amma a Najeriya abin ya taɓarɓare, ya ɓaci, sarakai sun shiga ciki dumu-dumu, ba su da ma wani tasiri yanzu a kan
Balantana su tsawata ko su ja hankali.
a ji a saurara. Ba su isa ba, sun yadda girmansu. Mun sha magana a kai.
Ko dai an yadda musu da girma?
Su suka yadda.
Ta yaya?
Abin da yasa na ce su suka yadda, saboda kwaɗayi. Yau in sarki ya tsaya ya ce ga abin da za a yi, za a yi magana a kai.
A da kenan kake magana?
A da. Amma yanzu saboda kwaɗayi, yau za ka ga wani sarki ya fito ya gaya ma cewa ba su fitowa fili suna a cewa a je a zaɓuwa ne, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna kiran hakimai da kace su gaya musu. In ka lura ma wajen zaɓen ma sukan kawo kujerunsu, hakimai su zauna, ana kawo akwatunan zaɓe ana ɗaura, suna cewa ga jam'iyyar da za a bi, saboda sun riga sun sai da jama'ansu, kuma mutane ba su abin nan. Kuma wannan abubuwa da ke faruwa, an riga an sa talauci ma mutanen shashin ƙasar nan na arewacin Najeriya. Saboda haka.
To amma Alhaji Hassan, za a isa kila waɗannan kalamai naka, ya kake kallon gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da take da tarin zarge-zarge musamman ga 'yan arewacin Najeriya da suke ganin cewa kamar ana nuna ɗan bora da ɗan mowa? Ya kake kallon wannan?
Wannan gaskiya ne.
Ai zargi ne ake yi.
Wannan gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ta ci amanan Arewa.
Kamar ya cin amana?
Amanan cin Arewa, Arewa ta fito ta yunƙuro ta ba shi ƙuri'a, ta tabbatar da cewa ya kai ga nasara. Kuma tana zaton cewa abubuwa duk da zai tallaba ya taimaka wajen ci gaban Arewan da Najeriya gabaki ɗaya, baya yi. Kaman wasa-wasa an fara ana gani cewa ai zai yi ma Arewa adalci, ai zai yi kaza, zai yi kaza, sai ya kasance ya ba haka ba ne. Daga takan farin shi da ya fara, ai daga wajen ƙaddamar da ɗaukan mutane manya-manyan ma'aikaci ya fara nuna bambancin kaman wasa.
mukamai
Yau in aka ce ma'aikatan daraktoci na bankin Najeriya, sai ka ji mutum takwas daga wajen shashin suke. A takwas Ƙwarai da gaske.
Kana nufin ɓangaren Yarbawa kenan koko?
Arewa sai ka ji an ce ma mutum uku. Mutum uku ma in ka duba za ka ga cewa wani shashin ma za ka ga Ba su ma san ana yi ba.
ba su ma san ana yi ba.
To wannan ya nuna bambanci. In ka koma ga waɗansu wurare da ya cancanci a duba a gani a kawo mutumin arewan, ai arewa ba wai jiha ɗaya ba ne, kuma ba addini ɗaya ba ne. Akwai Kiristoci, Akwai Musulmai, akwai ƙabilu, akwai Nufawa, Hausawa, Bagi, akwai iri-iri.
Ga su nan dai bila adadin.
To, ai ba a ce wai kar ka ɗauki abun nan ba ne.
Dole.
Za ka ɗauka, ka ɗauki can, ka ɗauki nan, ka ɗauki nan, ka ɗauki can.
Wai ita arewan ce ake nuna bambanci kacokan?
Ita gabaki ɗaya, babu wani maganan wai a'a an share mutanen Kano ko Sokoto ko Gombe ko Taraba ko wani abu, a'a, gabaki ɗaya arewan. Wannan ya ba mutane mamaki. Ko ni kaina ai na yi jam'iyyar APC. Na fita daga PDP na shiga APC, kuma akwai dalili da ya sa ina hango wannan na san, saboda tun da muka je wajen Onanuga muka yi taro da shi daga kan muka je Muka je ofishin shi.
Shi mai magana da yawun shugaban kasa na yanzu. Shi Bayo kenan.
Bayo Onanuga, muka yi magana da shi, ya ce a ai kai contemporary ina shekarunmu ɗaya, saboda haka ai dole ma mu ɗauki hoto da kai mu yi waye waye. Muka yi dariya. Na kallin mutanen da suke aiki a ofishin shi, na ce anya wannan za su yi ma Najeriya adalci kuwa? Wallahi tallahi, bayan wata ɗaya biyu ana kafa gwamnati, akwai mutanen da muke shawari da su a tafiyar siyasa. Na gaya musu, na ce ni fa zan fita. A ya za ka fita?
Za ka bar APC?
Na ce zan fita.
Da kafa gwamnati?
Eh, suka ce "Ah, ai yayi me yasa na yayi sauri?"
Ya yi sauri.
Na ce a'a, akwai dalili kuma za ku gani. Na janye. Su ma suna nan suna sa rai za su samu mukamai. Haka har aka yi shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3. Tun daga lokacin da na bar abun nan, an kusa shekara ɗaya da gwamnati, an yi wajen wata 7 ko 8. To har wa yau wayannan mutane ba su samu wani mukami ba. Kuma har wa yau wannan bambance-bambance ya ma fi yanda ma mutanen arewan ko kuma duniya ma take kallon yanda ya kamata a gwamnatance a tafiyar da Najeriya. Ai Najeriya ba kabila ɗaya ba ne kuma ba sashi ɗaya ba ne. Su kansu waɗansu ƙabilun kamar wajajen Iyamurai, Igbos kenan da sauransu.
Kudu maso gabas kenan.
Da kudu maso yamma, duk ga su nan su ma kansu suna ta koke-koke akan maganan. Shin kanshi ma bambancin da yake nuna, ai yana nunawa ne cewa mutanen da ya aiki da su kawai a Lagos su yake ɗauka. In ka duba duk mutanen da ya ɗauka da suke
Wai manyan mukamai da aka naɗa.
Duk mutanen da kaga ya ɗauka mutane ne da lokacin ya sa su a matsayinsu na kwamishinonin shi.
Ko masu taimaka mashi.
Ba ƙa'ida da yake bi a gwamnatance.
Kamar quota system kake magana ko kake tsarin rabon mukami?
Ba maganar quota system ba ma. Baya bin ƙa'ida kuma baya magana. Duk soke-soken da za a yi, ka taɓa ganin Ahmed Bola Tinubu ya ce eh, na yadda na yi kuskure a waje kaza? Baya magana, sai ya yi gum, magana da kanta take mutuwa. Wannan ba shugabanci ba ne, wannan cin amana ne, wannan zalunci ne, wannan duk abubuwa da ake gani sakaci ne na mutanenmu, rashin haɗa kai ne, kwaɗayi ga wajen shugabanninmu da kuma sarakanmu da 'yan majalisunmu, sanatoci da taɓai, majalisar dattabai da na wakilai, duk su suka jan wannan. Yau in majalisar dattabai ko wakilai suka ce a rufe wannan wajen, ai mun ji, ina zaune ai ina kallon zamansu. Akwai wani ɗan majalisar wakilai da ya tashi ya ce bai ga amfanin zamansu a nan ba, daga Kano yake. Ya ce bai ga amfanin in dai har za mu zauna a nan wa'yansu abubuwa suna faruwa a arewacin Najeriya, a rufe nan mu koma gida.
Wai a rufe zauren majalisa?
Ya ce a rufe nan mu koma gida. Saboda in dai ba za mu iya kare hakkokin mutane ba.
Zauren majalisar gabaki ɗaya?
Aka hana shi tiket da wannan zaɓen da za a yi dubu ashirin da bakwai. Daga baya ya je kukutsa ya kukutsa aka ba shi tikiti.
To wai kana nufin kenan faɗin gaskiya ma kamar zai iya zama illa kenan a Najeriya?
Wannan ita ce babban magana. Duk wani mai faɗin gaskiya ka duba ka gani, ire-iren su duk an share su, ba su fi mutum biyu ko uku ba a cikin wannan majalisar da in an buga zaɓen ma sun dawo, irin su Ndume su ne. Amma duk su Goje, su sauran mutane da kake gani, Suna maganganu su tashi, duk mai magana yana nuna hannu ma shugaban majalisa ya faɗa ma ga inda ya kamata a bi.
Ya fito ya tsage ta.
Wallahi in dai a jam'iyyar APC yake, ba zai kai tasiri, ba zai kai ga tasiri ba, zai samu tikiti ba.
Wai Alhaji Hassan yana nufin kenan kila 'yan amshin shata ne ko 'yan abiyar rima a sha kiɗa?
Abin da ake so kenan.
A zama.
A zama.
Wanda kuma ya saba ka'ida.
Yawwa, ai akwai wani abu da mutane ba su sani ba.
Na'am.
Shi shugaban ƙasa ya yi yarjejeniya da gwamnoni Najeriya gabaki ɗaya a ban mai sanatoci guda 36, wanda ba kowa ya sani ba. Shi zai ba da sunayensu, ba sai lalle na faɗi sunayen wa'yansu ba. Ko a jihar Kaduna akwai sanata ɗaya, a Kano akwai, a Niger akwai, duk sauran gwamnoni su su fitar da sauran mutum biyu. Amma shi yana son ɗaɗɗaya, saboda in ya samu ɗaɗɗayan nan suka shige, shi ma ya shige, da ya kawo wani ƙudiri zai nemi mutum uku ko huɗu ko biyar ko shida ya ce musu ga abin da yake so, shi kenan ya wuce.
To amma Alhaji Hassan, wannan za a yi kila ko zargi ne, tunda kai ai baka fara shugaban kasa, kuma baka tare da shugaban kasa, kuma baka cikin manya-manyan jigajigan 'yan jam'iyyar APC.
Ai ba sai lalle kana jam'iyyar APC ba. Gwagwarmayan da kake yi na siyasa, idan ɗan siyasa yanzu haka zan iya gaya ma,
Ya yi lissafin shi.
Idan ɗan siyasa ya tsaya yana magana a cikin jama'a, wallahi wallahi ba zai kafara ba, zan gaya ma wannan ƙarya yake, wannan gaskiya yake, wannan zai bi ka, wannan ba zai bi ka ba.
Daɗewa ce a siyasa ta kawo haka?
Saboda daɗewa da siyasa da muka yi da kuma irin kalaman da muka san 'yan siyasa na faɗi. Ɗan siyasa ne ba zai ɗauki ƙur'ani ya yi alwala, ya yi rantse da ƙur'anin, wallahi zan yi ka, ai in ba kai ba kaza kaza. Amma wallahi in ka duba ka gani, ka tabbatar cewa saboda rashin hankali da cin amana, za ka gan shi gidan wani ɗan siyasan ya je ya zauna yana cewa ai mu daman ai rantsuwa, ai in ka yi ai kaza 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 kaza, sai ya ci amana, zai karɓi kuɗin wancan, ya karɓi kuɗin wancan.
To halin ku kenan 'yan siyasa.
Ka limami limami ai Wannan yana cikin yaudaran 'yan siyasa.
To halin ku kenan Alhaji Hassan kenan za a ce 'yan siyasa.
Ni yanzu kaga ba ni da wani jam'iyya.
Kamar yaya? To amma ai kun yi APC ai.
Mun yi APC, mun yi NRC, Mun yi APC, mun yi PDP, mun yi UNCP, mun yi
Ku kuka kawo Bola Tinubu. NRC kenan.
DPN, mun yi NRC. Amma ina gaya ma ire-irenmu da yawa, wa'yansu maganganun da wa'yansu za su faɗi, wallahi wa'yansu ba su iya magana ba. Ni na yi imani duk abin da zai faru da kai in za ka shiga siyasa. Ai akwai wani zance da na yi a BBC lokacin Abacha, ana cewa a in na zo Najeriya za a kama ni. Shin
A lokacin kana waje?
Ina Najeriya, amma na je Ingila na yi hira da ita sashen Hausa na BBC dangane da irin kama karyan da marigayi shugaban ƙasa a Sani Abacha yake yi.
Janar Abacha
Aka ce kul in ka shiga Najeriya za a kama ka. Na yi faɗi gaskiya. Mun san irin halin da muke ciki. Amma da na dawo babu wani abu da ya faru. Kuma sannan ko a yanzu kullum muna faɗakar da mutane, amma har yanzu 'yan Najeriya fa ko kuma mutanen Arewa, wallahi tallahi wannan abun da akwai takaici a ciki. Har yanzu ba mu san me muke ba, da 'yan siyasan da 'yan dangwalen. Har gobe wannan mutumin shugaban ƙasan.
Shi Asiwaju?
Ina tabbatar ma yau in aka fara zaɓe, wallahi wallahi sai ya ci zaɓe a arewacin Najeriya.
Kamar yaya? Alhaji, dai yadda ake ganin cewa kamar alƙaluma sun sauya, ana ganin 'yan arewa
Babu, ba wani hankali da 'yan dangwale suka yi.
A nan arewacin Najeriya?
A nan arewacin Najeriya, ka rubuta yau, yau 3 ga wata ko 2 ga wata, ina tabbatar ma za kuma ka ce na gaya ma cewa har yanzu ba su yi hankali ba. Ni abin da nake gani, 'yan arewa ba su yi hankali ba.
'Yan arewa ba su yi hankali ba?
Wuta bai Wuta bai ƙone su ba tukun.
To, ta yaya? Wai ta yaya?
Za ka gani ai. Za ka gani.
Kana ba da tabbacin Bola zai ƙara cin zaɓe?
Zai sake cin zaɓe.
To ko dai kana APC na har yanzu kenan?
Ba na APC, amma ina gaya ma ne.
Wai kana nufin kamar ba a kamo hanyar ka da shi ba a siyasance?
Babu, ba a kawo ba.
Saboda yau idan da akwai niyya na kada shi, za ka gani ai.
To amma Alhaji Hassan, jam'iyyar nan an hana zaman lafiya ba.
'Yan Najeriya dai Ba wani zaman lafiya da ake yanzu. Duk ko fargaba daga nan zuwa Kano ko za ka tafi ko Lagos ko na, wallahi gabanka a faɗe yake. Ba ka iya, ba ka kwanciyar hankali. A jirgin sama ne kawai.
To wannan ai rashin tsaro ne
Yana daga cikin hakkin gwamnati ta tabbatar da cewa ta kare dukiyoyi da rayuwar mutane duk a cikin kana ƙasa. Amma ana yi ne abin da za ka ga abubuwa da yake faruwa. Abubuwa ya taɓarɓare.
To amma wannan kila za a yi kamar kana kare ma 'yan arewa gwiwa ne da ke hankoro.
Ba wai ina karya musu gwiwa ba ne, abin da yake faruwa ne. Akwai mutanen da ba sa siyasa, akwai wanda suke siyasa, akwai wanda suke zaune ranar zaɓe kawai za su fito za su yi zaɓen nan. Amma za ka ga har yanzu ba su yi hankali ba. Yau in aka ce ai zaɓe, Bola Ahmed Tinubu za a sake zaɓen shi a arewacin Najeriya. Yau inda an yi hankali, akwai alamun da zai nuna mun cewa eh, an yi hankali, 'yan Najeriya ko kuma 'yan arewa lalle za su fito su kada shi. Ita kanta jam'iyyar hamayyar na ADC ko NDC kansa a rarrabe yake. Daga nan ma za ka gane cewa shin akwai wata jam'iyya ta hamayya da za ta iya kada shi? Me ya hana su dunkulewa waje ɗaya? Da ba sun fito kamar za su tafi tare ba. Me ya kawo rarrabuwan kansu? Har yanzu fa wannan maganar da ake fa, har yanzu akwai rigingimu tsakanin an fitar da wannan yau, gobe wannan aka kawo, jibi an kawo da wannan. Kuma shin ma inda ake tafiyan yau an saba ma, an saba mu, an fitar da ɗan takaranka an cire shi, gobe an kawo nawa. Shin kana gani zan mai aiki ko kai za ka min aiki? Ta ya za ku yi a ci zaɓe? Ta wani hanya?
To ana ganin tunda kila ga ɗan kudu kuma wannan dama ce ta 'yan kudu, ga Peter Obi ya fito da shi da Kwankwaso, ana ganin kila idan suka taka rawa suna iya shi wannan ya kawo ɓangaren kudu maso gabas, shi kuma wannan ya kawo arewa maso yamma.
Mutanen arewa ba za su yi jam'iyyar NDC ba. NDC za ta yi tasiri a Kano saboda Kwankwaso, amma a jihohi za ta ɗan tsintsinta. Amma wani maganan wai su yi wani tasiri, babu. Wannan harshashe da nake gaya ma za ka ga kuma zai faru. Daga zaran da aka fara fita kamfen, za ka fara duba shin wani jam'iyya ce za ta yi tasiri, wani ɗan takara ne zai yi tasiri.
To ai ku da al'umma ba ku karɓe ta ba kila kenan, da kun karɓe ta, kun haɗa kai kun karɓi jam'iyya guda ɗaya, kila da za ta yi tasiri ai.
Su jam'iyyun, ni ba na cikin wani jam'iyya.
Su kansu jam'iyya Ai kana cikin masu kaɗa ƙuri'a ai.
Su jam'iyyun. Ƙuri'a ta ɗaya ne. Mu mu faɗakar ne, kar ku yi kaza, in kun yi kaza zai fidda ku, in ba ku yi kaza ba ya rage gare ku. Yau ina da mutane manya-manya a jam'iyyar APC. Yau in na ce ina so in shiga jam'iyyar APC da gudu, ina da abokanai masu takarar gwamna, ina da abokanai masu takarar sanata, ni zan musu aiki a wannan. Amma maganar shugaban ƙasa, na gaya musu ni ba ruwana da maganar shugaban. Amma su, saboda na san halayyarsu, saboda na zauna da su fiye da shekara 20 zuwa 30, na san maganganun da za su iya a majalisa ko a matsayinsu na gwamna. Amma duk mutumin da ban san irin taka rawan da ya taɓa yi ba, ba zan taɓa bin shi ba, saboda na san zai ci amanan mutanen shi. Saboda haka ba zan bi shi ba kuma ba zan tallata shi ba. Amma mutumin da na san eh, zai jajirce, zai tsaya, zai kare hakkin talakawa, zai iyakacin ƙoƙarin shi, shikenan sai ka mara mai. Amma maganar shugabancin ƙasa, ka gani, bari in baka misali. Ai ni liaison officer ne na Atiku a wancan zaɓen da ya wuce.
Na shekara ta 2023.
Amma har yanzu da muka gama bai neme mu ba, ba a tuntuɓe mu ba. An yi magana da mu kawai mu wajen 30 da wani abu, ba a ce muna mun gode ba, ba a kira mu ba har gobe. Muna da forum ɗinmu, Forum for Liaison Officer for Atiku Abubakar. Amma har yanzu ba a neme mu ba, ba a yi magana da mu ba, ba a ce muna mun gode abubuwan da kuka yi ba. Amma akwai tsare-tsaren da muka yi muka kai ga nasara. Jihar Kaduna, ai Atiku shi ya ci zaɓe, shi yake da rinjaye. Akwai jihohi da yawa ba a san inda sauran suke ba. Saboda haka wannan mu a matsayinmu na wannan ƙungiya muna gani an ci amanar mu, ba a kyautata mana ba.
Kila ko a ɗauka kila ko kun yi ne don kishin ƙasa, don a samar da shugabanci na gari.
Ai ba maganar ai a siyasa ka cuɗe ni ne in cuɗe ka, ba wai maganan kuɗi ba ne. Akwai magana da yau za a ce wane, ba maganan kwangila kaɗai ba ne, wane kawo muna menene damuwan da kake da shi ko kuma da waɗansu suke da shi a jihohinku ko kuma wani abu, ko meye za ka iya taimakawa a waje kaza, ko ka kawo muna waɗansu. Akwai fa ƙwararru ta hanyoyi iri-iri, akwai kuma shawarwari iri-iri da za a iya badawa na taimaka ma ƙasa daga wajen mutane. Najeriya, 'yan Najeriya suna da ilimi sosai fiye da yadda mutane suke tunani. Amma fa sai an tuntuɓe su kuma sai an yadda za a yi amfani da shawarwarinsu. Amma ana neman su da wannan shawarwari, ba a so a ji irin wannan. Saboda haka ina gaya ma, an fi son je ka na yi ka kawai. So wani abu ne wanda mu kan ba ma jin daɗin irin yadda ake tafiyar da gwamnati gabaki ɗaya a jihohi da kuma Da tarayya gabaki ɗaya, saboda abun ya ɓaci fiye da yadda kake tunani.
tarayya. To amma Alhaji Hassan, shugaban ƙasar nan fa za a iya cewa ya yi ƙoƙari, wanda a 2023 da kuma zaɓukan da suke tafe nan gaba, wanda ya fara a ɗaukan ƙara ya kai babban kotun ƙoli dangane da a baiwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu. Ba ka ganin cewa Tinubu ya hoɓɓasa misali?
Wani hoɓɓasa yi, Malam Najib? Mu mun
Kuma ya ƙi baiwa jihohi kuɗi sai sun yi zaɓe.
Ba ka sani ba.
Har da ƙaramar hukumar ka ta Kaduna ta Arewa.
Wannan ƙudiri da ya sa cewa autonomy kenan, 'yancin
cin gashin kai da ƙananan hukumomi.
To ba a yin shi. Har gobe gwamnonin nan suna mundahana da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Mun yi maganganu, ai mun ƙalubalance su, mun yi magana mun cewa wani gwamna ne ko kuma wani kwamishina ne zai zo gidan rediyo ko TV ya ɗauki Ƙur'ani ya riƙe, ko Kirista ne ya riƙe Bible cewa ni wane kaza, ko ni yawwa ba na cire kuɗaɗen ƙananan hukumomi na.
gwamnan jiha kaza,
Wallahi tallahi mun yi magana.
Waje da hukuncin kotun kolin.
Har gobe an ba su umarni su buɗe account bankunan na jihohi.
a babban bankin ƙasa
Wallahi gwamnonin nan sun kira ciyamomin nan, kar ku kuskura ku je ku buɗe, in kun buɗe za mu cire ku. Saboda haka sun shiru. Ina tabbatar ma za ka gani bayan wani ɗan lokaci, ina tabbatar ma za ka ga waɗansu sun fito fili sun ce su tun da suke ba su taɓa karɓan naira miliyan 100 ba.
To amma a nan wake da laifi?
Laifin shugaban ƙasa ne.
Ya je kotu fa an yi hukunci.
An yi hukunci, hukuncin da ba ta amfani. Sannan kai, hukunci nawa ne aka yi a nan ƙasan da shugaban ƙasa shi yake lallata wannan abu? Ka duba fa, an yi hukunci game da in yau kana da takardar tsayawa takara za ka iya forgery, ka yi ka karɓo na wani Yawwa, ka yi amfani da shi, wannan ba zai nuna a ƙwace ma zaɓe in ka tsaya takara ba.
Ka yi ta sojan gona a ta bogi.
Wannan ya nuna ba mu da mutunci a ƙasashen duniya. Yanzu haka da ka je da fasfot ɗinka na Najeriya kana zuwa neman visa na zuwa wani ƙasa, wallahi kamun ka samu yana da wuya. Ko kana miƙawa za a ce koma can gefen.
Wai za a ma binciken ƙwaƙwafi?
Sai an tantance ka, an cire kayanka.
A yi ma kwakwafi.
Kwakwaf sai an ma, saboda ba a yarda da kai ba, saboda shugaban ƙasan ku bai da gaskiya. Ya nuna tunda har zai sa hannu a cikin awa 2 ko 3 akan wannan ƙuduri da 'yan majalisu suka kawo. Shi kanshi yana da takardar makaranta ne?
Eh, to wannan ai kotu ta riga ta gama da wannan.
To ai ta gama da shi ta ina? Inda yana da shi sai ya fito da shi. Ni yanzu in ka ce in kawo certificate ɗin secondary school ɗina, a take zan je gida in ɗauko in nuna ma. Shi ya kawo mana ya nuna. Duk gwamnan da aka ce ya kawo sai iya zuwa ya kawo ya nuna a gidan talabijin. Ganawa na nuna, kai ina naka? Ganawa na nuna. Ko ya miƙa ma ka duba ka gani ka maida mai kayan shi. Haka ake. Ko yanzu 'yan sanda sun kama ka kana tuƙi, ina license ɗinka?
A'a, na bar shi a gida ko kaza, je ka kawo, muna jiran ka.
Ba ka ganin kamar halayyar 'yan Najeriya ce irin wannan al'amura da ya shafi kila damfara.
To ai rashin gaskiyan kenan, rashin gaskiya. Wannan gwamnoni, wannan kuɗaɗe da kake gani na ƙananan hukumomi, gwamnoni, akwai ƙananan hukumomi da suke karɓan miliyan 400, miliyan 350. Wallahi tallahi a wata in an ba su, a ba su miliyan 60, 70. Ai mun sani akwai gwamnan da yake cire biliyan 6 duk wata daga ƙananan hukumomi. Mun sani, banda security vote da suke ɗan tsakula.
Kuɗaɗen tsaro.
Wannan me suke da shi? Kwanakin baya gwamnoni sun zo sun yi barazana a Kaduna, sun ce za su dinga tara biliyan ɗaya
saboda harkar tsaro.
Ina yake? Shiru. Ai mun yi magana mun ce, waye ma'ajin wannan kuɗi da za ku yi? Yau wata kusan 5 kenan. Ai sai su fito su muna bayani, mun tara biliyan kaza. Ku 'yan jarida ne.
Da nufin kawo tsaro.
Ku tambaye su, ku kuka ƙaddamar da wannan, me nawa kuka tara yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu? Waye ma'ajinku? Ku tambaye su. Ai wata 4 ko 5 ya kai lokacin da za a iya tambaya. Jihohi guda 19 mun tara biliyan 10 ko 8 ko 9, kuma suna nan a bankin kaza, na arewa ne ko kuma na kudu ne ko me, amma an yi shiru. Najeriya fa babu abin da za mu iya cewa, kawai sai dai addu'a. Ni a matsayina na ɗan Najeriya na riga na fidda rai akan waɗansu abubuwa da za a iya gyarawa, sai dai gyaran Allah kaɗai.
Alhaji Hassan, me yasa kai saurin yanke tsammani kuma bayan an ce ba a yanke tsammani daga rahama Allah, Alhaji Hassan?
Wannan rahaman Allah daban yake, wannan rahaman da kake magana a kai, 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya, ka duba abubuwa da yake faruwa, shi yake ba mu tsoro.
A Najeriya.
A Najeriya yau a ce ma wai mutum ɗaya ya ƙirƙiro wata ma'aikata, wai har an sa ta a budget, wai har an tura mata kuɗi biliyan 27 da ɗigo ko shida ne ko biyar, sannan ana rigima kace kuce da shi mataimaki na musamman na shugaban ƙasa Gbajabiamila da shi wannan ko Adeniyi ne ko Adeyemi ne.
Wani prince.
Prince saboda an rasa wai shin kuɗin yana wajen waye, kuma kuɗin nan an riga an janye shi.
Wai ma'aikatan ma an ce ta bogi ce.
To shugaban ƙasa ya yi magana a kai, me ya kamata a yi? Kamata ya yi shugaban ƙasa ko kuma police ko DSS su kira Ba jami'a ko EFCC.
ko EFCC. Da ICPC.
Duka ya kamata su kira shi kuma su ce sauka daga wannan mukami, suna so su yi bincike. Duk wayannan abubuwan yana faruwa. Ka taɓa gani an mutane kai, shin mutane nawa suke ministoci wanda sun yi almundahana da kuɗaɗen gwamnati? Ka ji an kira su an ce su sauka? Gashi nan ana nuna bambanci.
To ai a kwanakin baya Adam Oshiomhole ya ce in ka shiga cikin jam'iyyar APC kamar kila duk wani laifin ka za a iya yafe
Ba sun faɗi haka ba, in ka dawo an yafe ma? Kamar irin case ɗin Mal Nasiru El Rufai, ai siyasa ce. Duk da ka ga riƙe na Mal Nasiru El Rufai da ake, muna ta gaya ma mutane ba za fa a sake shi ba, mutane suna cewa za a sake shi, za a sake shi. Ai ba wai Mal Nasiru El Rufai bai da laifi ba, yana da laifin shi, amma akwai kuma siyasa a ciki. Mai martaba sarkin Kano ya yi magana, ka sake jin magana ya tashi, ka ji sun maida mai martani? Ai su wannan gwamnatin ba su jin kunya. Da ka yi magana na gaskiya sai a ɗauke fiska, za ta mutu da kanta. Haka suke. Yanzu wannan magana da aka yi na kuɗi, ka saurara ka gani, da kanta za ta mutu. Ba za ka sake ji ta Babu wani bincike da za a yi.
Wai ba za a yi bincike ba?
Ina tabbatar ma babu bincike da za a yi. Kuma duk abin da fa ake yi, nahiyar Turai da Amurka da sauran ƙasashen Afirka, wallahi sun sa ido, sun san da komai da yake faruwa.
Wai kana nufin Najeriya kila kamar mutuncin ta yana ɗan raguwa ne koko?
Ba ma su da mutunci. Wani mutunci muke da shi?
'Yan Najeriya fa, Alhaji Hassan.
Ba mu da mutunci.
Ka yi jama'u fa.
A idan Ina gaya ma wannan, ni fa shekara na kusan 4 a Amerika. Na yi zama a Amerika.
Ƙasar Amurka.
Na yi yawo ƙasashe duniya. Na je Ingila.
Na je France, na je ƙasashen Afirka, na ga yadda ake yi martaba da shugabanci.
shugabanci,
Ka duba Namibia, Namibia nan matan nan shugaban ƙasa ta fito, in ka ji maganar da take sai da na yi hawaye ina kallon maganganun da take.
Me yasa ka hawaye?
Ta ce an zaɓe ni ne in kare mutuncin mutanen ƙasana, in tabbatar da haƙƙi abin da ya nasu nasu. Daga yau ba za mu ƙara yadda wani bature ya zo ya ɗauki ma'adananmu ya fita da shi ƙasar nan ba, ba tare da an gyara ma'adanan nan a ƙasar nan ba. Wannan ƙasa tamu ne, dukiyar nan na ƙasanmu ne, ba za mu yadda ba a yi amfani da 'yan ƙasanmu a fitar da dukiyarmu a tafi da shi ƙasashen Turawa. Wallahi sai da na yi hawaye ina zaune ina kallon matan nan. Mace ce.
Kana nufin kamar irin shugaban da ake buƙata kenan a Najeriya?
Shine irin wannan shugabannin. Kuma su sun sani, kuma sun sani, amma sun yi birs. Najeriya, na gaya ma, babu mai cecen Najeriya, wallahi tallahi babu, sai Allah kawai. Kuma ka san shi canjin Allah wani irin canji ne da in ya zo za a sha mamaki. Ai kamar da ruwa yake barna ne. Ruwa in ya zo yana duba gidan kana APC ne ko PDP ko NRC ko wani abu. Me yake yi? Ba kwashe komai yake ba. To shi ne sa mutane su ji tsoron Allah. Muna kira ga shugabanni, wallahi suna zaune suna gani wayansu shugabannin suna tara kuɗi. Gwamnoni da suke da kuɗi a gidajensu sun fa ƙirga.
Ah, Alhaji Hassan, to ai kai ba gwamna ba ne, Alhaji Hassan. Kai gwamna ne, Alhaji
Ni fa na zauna da gwamna abokina. Na san irin kuɗaɗen da ake tara. Na sani.
A kila ko don aikin al'umma ne.
Kuma na gani.
Wai don aikin al'umma ne kila kuɗaɗen.
Kuɗin aikin al'umma ba kuɗi ba ne da ake ajiye shi a gidan gwamna. Kuɗi ne wanda yake na ko a ce ma na security vote, wanda wannan haƙƙi ne, an yadda wannan, na yadda ana cire wannan kuɗaɗe.
Alhaji Hassan Ndanusa Debogi, kai ɗan arewa ne, mutumin arewa ne, daga arewa maso yamma kake, a jihar Kaduna. Shin ka gamsu da yanayin ɗaukan matakan da gwamnoni ke akan maganar tsaro, ko mu Najeriya dai sai gwamnatin tarayya ta zo ta samu mana tsaro?
Wallahi tallahi ni ban gamsu ba. Ni a matsayina na ɗan Najeriya, kamar yadda ka ce, na ɗan arewa, duk wa'annan fafutukan maganganun da ake na matakan tsaro a arewacin Najeriya ba na yi magana ba. Menene matakin da suka ɗauka na tara kuɗaɗen nan da suka ce za su yi amfani da shi, kowane wata za su tara biliyan 1? Sun tara, ina kuɗin? Su zo su yi jawabi mana, su sa mutum ɗaya a cikin mutanen su yi jawabi cewa mun tara kaza. Sun yi, sun faɗakar da mu. A nan fa Murtala Square aka yi wannan taron, ko kuma 'Yar Aduwa Center.
A kan idon mutane.
A gaban mutane. Me yau wata nawa? Ku 'yan jarida ne, in ka samu kai taro da wani gwamna ka tambaye shi, ni ina so in sani, ku gwamnonin arewa ku 19, kun yi alkawari duk wata za ku tara biliyan 1. Nawa kuka tara dangane da wannan matakan tsaro da za ku ɗauki nauyi? Me za ku yi da kuɗaɗen? Motoci za ku siya ko wani me? Ka duba kudu, da aka je fidda yaran nan mutanen Oyo, mutane nawa suka fito? A matukun waye-waye da sama da ƙasa, 'yan sanda, sojoji da 'yan sa kai sun su shiga sun ƙwaƙulo sun yi me ya faru? Mu ba a arewa, kullum a arewa fa sai kaji an ɓarnan da ake yi. Saboda haka kamar yadda na ce ma, ni na fidda rai.
To amma Alhaji Hassan, irin wannan tsari da yadda abubuwan nan suke tafiya da kuma yadda ake kallon wannan matsala ta rashin tsaro, musamman in ka ɗauki arewa maso yamma, abin da ya shafi Zamfara, Sokoto, Kebbi da wani ɓangare na Niger da Kaduna da Katsina, wannan al'amari ya fi kamari a wannan wuri. Wasu na alakanta wannan al'amari saboda kila ma'adanai da waɗansu abubuwa da suke da kuma zarge-zargen da ake. Ya kake kallon wannan?
To, akwai wani jawabi da na ji na wani Abokin tsohon Janar Attahiru, wanda ya ce Attahiru ya ɗau niyya zai kai farmaki ma 'yan ta'adda da suke lokacin yana da rai.
Tsohon shugaban sojojin Najeriya kenan.
Najeriya.
Na'am, Janar Attahiru.
Ibrahim. Wallahi ya gaya ma abokin shi, abokin shi ai ya shiga kafafen labarai ya faɗi, ya ce sai ya gaya mai, ya ce an ba shi oda daga sama kada ya kuskura ya nemi taɓa su.
Wai su 'yan ta'adda?
Eh, ba kai ba kan labari ne, gashi nan a Facebook da labarai a Arise TV ya fito live ya yi magana. Aka ba shi umarni, ya ce shi ya gaya mai, kaga shi ba tarihin ya faɗi da kanshi ba, amma shi watan mate za mu ce ko menene?
Aboki ne ko sa'an shi ne?
Abokin shi. Eh, wanda suka yi suna tare.
aji ɗaya Kila ko taso tare.
Ya ce kul kar ka taɓa su. Wannan mutane da ka sani sun fi 30,000 yanzu a arewa.
Wai suwa kenan?
'Yan ta'addan nan a arewacin Najeriya.
Sansani sansani kenan.
Wallahi tallahi sun fi 30,000. Yanzu aure za ka yi sai ka biya su. Kana gani duk hanya suna tarewa.
Noma.
Noma za ka yi sai ka biya su.
Ga haraji.
Duk iri-iri. Gwamnati shin bari in gaya ma fa. Dauda Lawal Dare,
gwamnan jihar Zamfara.
Yana zaune a ofis ɗin shi yana ganin yadda suke yawo.
Ya haka ya faɗa.
Na'ura ne yake da shi ko me? Yana da na'ura. In suna yawo gashi yana ganin su suna waje kaza, suna waje kaza, sun shigo kaza, sun yi kaza. Ko jiya na karanta ga sunan sun taho a Niger suna waje kaza. Jirgin sama an ɗauki jirgin sama na sojojin sama an bi su, an same su ba same su ba oho. Duk abin da kake yi kamar gwamnatin Amurka ne. In ka tafi Amerika kamar ofishin leƙen asiri na FBI akwai abun kallo iri-iri.
Kamarori kila.
Za su danna ma Najeriya, za su iya danna ma nan Sardauna Christian, su danna ma nan wajen, su gan mu muna zaune da ni da kai muna wannan hiran. Live a tsaye kai tsaye.
Me yasa ku Najeriya ba ku da shi?
Ba wai ba mu da shi ba.
To.
Na'urar nan yana satellite, taurarin me ake ce ɗan Adam.
Ɗan Adam, tauraron ɗan
Duka ana da shi. An yi biris ne kawai. Me yasa wannan abubuwan da yake faruwa baya faruwa a wayansu shashina na Na Najeriya?
Jihohi. Najeriya.
Sai Niger, Kogi, Kwara, Zamfara, Sokoto, Kebbi. Kai, bari ma an gaya ma ta zaɓen nan da za a yi, ta ba za a yi a wayansu jihohi a arewacin Najeriya ba, ka rubuta.
Kamar ya ba za a yi ba? Wannan wani irin hasashe ne kuma, Alhaji
Za ka ce na gaya ma wannan. To yanzu ma Malam Najib, mutanen da aka fatattaka da ƙauyuka sun fi 500. Ka je ka duba wannan hasashen da nake gaya ma. Ƙauyukan da aka An raba su da mutane.
An raba su da ƙauyukansu.
Ba ka yawo da daddare ne kana ganin yara akan titi suna bacci? Ba su san iyayensu ba. Mata an tarwatsa su.
Wai garuruwan sun zama kufayi?
Ku sosai. Ka je Zamfara, ka je Gusau mana ka gani. Gari na ta cika akan titi, mutane na kwana. Abun ya ma fi ƙarfin gwamnonin.
Al'amarin tsaron nan.
Wallahi. Ai, sarkin musulmi duk sun yi magana. Sun yi hannunka mai sanda.
Tafiye-tafiye sun gagara.
Yanzu wai in za ka yi tafiya sai ƙarfe 7 sai a ce za a karɓi kuɗaɗe a wajen ku, ku tsaya.
Ku kwana.
A fidda ku tukunna.
Wai sai an yi fito.
Eh, a fidda ku akan titi. Wannan wani irin ƙasa ne?
Kamar ɗan smogal.
To, wannan wani irin ƙasa? Kwanakin baya na tashi na yi magana a wani waje, na ce mu muna bacci, muna munshari, mu ci abinci, waɗansu ‘yan uwanmu Kiristoci, Musulmai suna daji suna hannun waɗansu.
Ruwa na dukansu.
Mu muna ta harkoki, mu shiga kasuwa. In na shiga kasuwa, Malam Najib, wallahi hankali na tashi yake in ce jubi.
Saboda me?
Ni na zo gani nan zan saya abu, wa'in suna sayan waya, wa'in suna sayan takalmi, ana ta harka. Amma abin da yake faruwa a dajijjika ban ma sani ba, saboda bai shafe mu ba. Da kai ma wani magana sai cewa ni ta shafe ni ne, sai ya shafi yan uwan shi, ya zo masallaci ko coci ya ce a taya ni da addu'a, an kama ƙanina ko ɗan uwana ko mamana ko babana. Yau idan da gaskiya ne mu mutanen arewa, abu ɗaya za mu yi. Ina gaya ma wannan. Abu ɗaya za mu yi.
Menene shi? Menene shi, Alhaji Hassan?
Mu ce duk makarantu da kasuwa a rufe su, ba za a buɗe ba sai ƙarfe 12 na awa 2. Kowa ya je siyan da zai da cinikin da zai, bayan wannan a rufe. Muna nuna baƙin cikinmu da abin da yake faruwa a arewacin Najeriya.
Alhini.
Mu gaya mu kowa a rufe makarantu, yara makaranta ma ba a zuwa, a zauna ɗin a haƙura. Abin da Bature yake cewa ai sacrificing. To idan mun yi Yawwa, a sadaukar.
sadaukar.
Idan mun yi haka mutanen arewa, ya nuna muna da kishin arewa, muna da kishin mutanenmu ga baki ɗaya, ko mu Christian ne ko musulmai. Ranar Lahadi mu je addini, ranar Juma'a a je masallatai. Kuma in an je masallatai ba wani abu da za a yi illa addu'a kawai na duk masu yin waɗannan abubuwan, Allah ya bayyana su. In an je ran Lahadi ba wani addu'a da za a yi a coci, Allah ya bayyana waɗannan mutanen niyansu, Allah ya maida musu.
coci.
Kada a ji tsoro a yi waɗannan abubuwan, a yi shi na wata ɗaya.
Wai rashin addu'a ma, rashin yin addu'a ma shi ma a tsoro ne?
A tsoro ne.
Kamar ya tsoro, to wake tsoro?
Mutane suna tsoron gwamnati, suna tsoron su je su faɗi. An gaya ma Malam Najib, kowane masallaci ne suke tashi suke huɗu ba akan abubuwa da yake faruwa. Mutane ɗaɗɗaya.
Kana nufin malaman ma sun shiga siyasa kenan ko kuma
A sun shiga mana. In ka fara magana yanzu za a kai ma wani saƙo. Da Allah ba ma so kana wannan magana. Mu ba muna maganganu da malaman nan ba. Wani ma ya taɓa gaya mun, ya ce bayan sun yi huɗu ba aka ce malam irin wannan maganan da kake yi bai kai nan ba, ka dinga yi kana ɗan sassautawa.
A kul.
Akwai magana Ƙwarai, a cikin garin nan babban masallaci, ba sai na faɗi masallacin ba.
Malaman addini?
Shi mai huɗuban da kanshi ya gaya mu ya ce gashi.
Wai Alhaji Hassan, kana nufin da wannan matsalar tsaron nan kamar ƙirƙirarriya ce ko kuma kake ne?
Ƙirƙirarriya ne, ka faɗi sosai a kaji. Abin da ba mu sani ba, ƙirƙiro ta shin daga ƙasashen waje ne? Abin da muke kira conspiracy da mutanen ƙasanmu. Kaga wannan yawan da muke da shi mutanen arewa da musulunci da musulmai, sorry, shi ne damuwan ƙasashen duniya. Ai akwai hanyoyi da suke bi. Ai turawa da yawa akwai masu faɗin gaskiya. Magunguna da ake sha a hana haihuwa, ana ta haihuwa kullum musulmai. Da a Najeriya ba mutane sun ce musulmai ba su da yawa ba? Da kansu har matan shugaban ƙasa ta ce mun amince, mun yi amanna cewa eh, musulmai sun fi yawa.
Me tabbatar da haka?
Saboda zaɓe da aka yi wancan shekarun baya da suka wuce.
Na 2023?
To, musulmai uku sun tsaya takara, mutum ɗaya kirista. Sun ga ya aka yi duk ƙuri'a da aka raba ba a kai labari ba. Mu mata za ka yi auren huɗu, su ku ba dama. Saboda haka kullum haihuwa ake, yawa ake.
Yawan dai ba na ƙarya ba da ke na gaske ne.
Yawa na gaske ne, amma na banza.
Kamar ya na banza?
Na banza bai da amfani.
Me rashin amfanin shi?
Rashin amfanin shi ba a haɗa kai, ba ci gaba, yara suna nan suna bara, sai hassada, ba taimakawa, sai kunci, sai baƙin ciki. Wane ya taso, ya za a yi a kwarfe shi? Wane bai cancanci ya zama kaza ba, sai ɗan gidan wane, sai kaza. Kai baka isa ka zama wani abu ba.
Ka gamsu da ƙoƙarin da gwamnonin arewa ke yi yanzu akan harkar tsaron ko baka gamsu da ita ba?
Ni har yanzu ban gamsu ba. Ina gaya ma wannan.
To fara shugaban ƙasa fa, misali gwamnatin tarayya.
Suna iyakacin ƙoƙari ɗan cuku-cuku.
Da sauransu. Amma wayannan mutane in za a gama da su, ni kan ina so in tambaye ka, kai ɗan jarida ne. Tun da aka kai hari, sojojin Amurka da suka kai hari so ɗaya so biyu, kai ina kake ji sun ci gaba da kai hari kuma? A ina ne sansanayensu suke ma? Suna kai harin ne ko ba su kaiwa?
Suna ba mu tsaron ne?
To, suna nan ƙasar Najeriya kuma suna arewacin Najeriya, amma a ina? Suna wani daji.
Kana ganin kamar akwai maƙarƙashiya kenan ko kuwa al'amarin yake?
Wannan abu mutane da yawa sun sani, amma ba wanda zai iya yin magana.
Me yasa manyan arewa ke tsoron magana wai?
Ina shugabannin arewan?
Ga ACF.
Baka ji abin da Babangida ya faɗi ba?
Ya ce arewa gidanmu ce.
Ya ce gidanmu ne, ba mu da wajen za mu je.
Kan mu bari lalace.
Ya san abin da suka gani. Shi kaɗai ne yake magana. A inda yake, wa zai saurare shi?
Shekara 85.
Ta riga ta ƙare mai. Ga port ɗinmu nan na Baro. Idan da da gaskiya, ai mun yi shugaban ƙasa ɗan arewa. Ya kasa ƙare ta.
Wanda shekara 8.
Ya yi shekara 8. Buhari ya shekara 8. Ya ƙarashe ta da ƙarfi da yaji, ya ƙi. Ga wannan shugaban ƙasan ya je Ingila ya karɓi fam miliyan 600. Ya gyara na Lagos guda biyu.
Kana nufin kamar mun zama 'yan rakiya kenan a wannan gwamnati?
Wallahi tallahi a wannan gwamnatin, wannan ka faɗa ma kowa, mun zama 'yan rakiya. Na ce ma babu abin da zai ceci Najeriya da arewa illa Allah kawai. Amma mu ya mu akan magana.
Wai halin mu wato mu mutanen mu.
Mu ba mu san me mutanen mu, shi yasa wannan gwamnati yanzu take ta tabbatar da cewa gwamnoni gabaki ɗaya sun dawo sun haɗe sun shiga duk fati ɗaya. Gwamna biyu ne fa a Najeriya ba su jam'iyyar APC. Da Bauchi da Oyo.
Sun kai guda huɗu ba.
Guda nawa?
Sun kai guda huɗu.
O huɗu, okay, da shi Soludo.
Ga Seyi Makinde.
Ai shi ne nake gaya ma, da Oyo da Bauchi da Makinde.
Ga Adeleke.
Sorry, su huɗu ne da Soludo. Su kaɗai ne su huɗu. To me suka isa su yi?
To wai ba adawa ke kake nufi?
Ina adawa? Ai kaman magana 'yan sandan jihohi ne.
Na'am.
Mun daɗe muna magana.
Me ra'ayinka akan maganar
Ba magana na sha faɗi. Masifa ce, ta da hankali ne. Wallahi daga zaran da aka yi 'yan sandan jiha, kashe-kashen da zai faru a jihohi kamar irin Benue, Plateau, su ne za su tada rigima. Saboda A fahimta na kuma a hashashe na da ra'ayina kuma da abin da ma zai faru.
A fahimta kake nan. Da ra'ayinka. Me ka fahimta akan wannan al'amari?
Wannan al'amari kawai ba mu kai lokacin da za a yi 'yan sandan jihohi ba a Najeriya, ba mu kai ba. Ai ba ni kaɗai na faɗi ba. Akwai mutane 'yan Najeriya sun yi maganganu da yawa akan ka a kuskura a ƙirƙiro. Shin ma in kai 'yan sandan jihohi, wai ka ce wai gwamna kai ne wuƙa kai ne nama.
Eh, wai a 'yan gari ne, 'yan jiha ne, sun san ko ina.
'Yan jiha ina suka san jiha? Akwai bambanci a jam'iyyance ma, an nuna bambanci. 'Yan mowa, 'yan boya. Gwamna fa sai wanda yake so fa ya karɓan ma tiket. Ka tsaya takara ka ce an ce ba kai ka ci ba. Ka duba dai gwamnoni sun yi amai sun lashe. An kai Sunaye national headquarter na jam'iyya na APC sun cire sun dawo da wa'yansu.
sunaye.
Yau jam'iyyar ADC su ma abin da ya faru a can su ma haka suka yi. Jam'iyyar NDC su ma haka. Wani shugaban ƙasa mai ɗan takara ya fidda ɗan shi ya ɗaura shi. Ya gaya ma wani mai takara a wani jam'iyya, fito kar kai takarar gwamna, dawo ka tsaya sanata, na ɗauki wani na mai da shi. Ina maganan demokradiyya a wannan?
Kana nufin ba demokuraɗiyya ake a Najeriya ba?
Wallahi tallahi kawai.
Farar hula ce ke mulki kawai.
Kawai ana shirme ne kaɗai. Za a zo ne 'yan dangwale a raba kuɗi da shinkafa.
A wani ai zargi ne an ce kamar taimaka ma 'yan jam'iyya ne.
da taliyan nan. Ah, akwai fa yunwa, akwai talauci har gobe, kuma za a raba kuɗaɗen nan, kuma za a raba shinkafan nan, kuma za a raba fiye da abin da kake tunani. Kuma abin da aka ba da shine mutane za su bi. Kuma za a yi amfani da matakan tsaron nan.
Shin duk garuruwan nan da kake gani an fatattaki mutane, za a je a zana ƙuri'a a rubuto, kana so ba ka so.
A to ai su ba 'yan siyasa ba ne. To ai ku ne 'yan siyasa ke wannan al'adun.
Ni ba na siyasa.
Ka haƙura da ita yanzu?
Na fi yanzu kusan shekara 3.
Ka aje ta?
Saboda Saboda babu gaskiya, ba a da niyan taimakon 'yan ƙasa da gyaran da za a yi.
Me yasa ka fita siyasa ne wai? gyara,
Wallahi babu. Wallahi.
To amma idan ire-iren ku suna fita cikin siyasa, Alhaji Hassan, kila za a ce
Mun faɗi, mun gano illan, amma mutane yanzu ma duk wani hiran da za mu yi, da an gama za ka ji sun ce da Allah rabu da shi, shi ma ana kiran shi shikenan zai bi. Haka suke cewa.
Wai mu dai yanzu mun san kenan kila a 'yan Najeriya a ce sayan su da kuɗi bai da wahala.
Ni ina tausayin ƙananan yara Masu tasowa.
masu tasowa. Me yasa kake tausayin su?
Saboda ba san me ba. Kullum in na ga yara suna wuce a kan titi, in ce kai, na tausayin, ba su san menene ina suka fuskanta ba, meye gabansu, meye a gabansu.
Alhaji Hassan, ya haka na Najeriya da siyasar da idan ka kwatanta ta da abin da yake faruwa yanzu a siyasar nan ta ƙasar nan?
Malam Najib, ta ya ma za ka haɗa siyasan NPN da siyasan UPN da siyasan GNPP da PRP Na da masu aƙida.
GNPP da PRP irin ta da. Irin ta da.
Fari fari ne, ja ja ne, kore kore ne.
Ma'ana abu yana na yadda yake kawai.
Yanzu ba. Yanzu waɗansu da yawa suna nan suna cewa ba su cancanci ba su je majalisar dattabai ba, amma suna nuna cewa su dole sai an kai su, dole ne wai sun cancanci. Kuma a zarince da kuma da inda muka fahimta, wallahi ba su cancanta su zama wakilai ba. Akwai wanda sun fi su, amma wai su sun
To me yasa ba za a yi su ba?
Ba su kai ba, ba su san me wakiltaka ba.
Ba su da uwa a murhu ne?
Ba magana ba, ba magana haka ba ne. Ba su da
cancanta kila.
Na cancantan tsaya. Shi maganan da ake yi na wakiltaka, wakiltaka fa nauyi ne. Zuwa ne za ka tsaya.
Kare haƙƙin jama'anka.
Ka faɗi abin da yake damun mutane. Kuma sai ka kare, kuma sai ka faɗo da hujjoji, kuma ba wai jiha ka kaɗai ba. In an fi danna ƙasanka ko shashinka ko jihanka ko wani abu, za ka tsaya ka ce meye dalilin abu kaza yana faruwa waje kaza. Kamata yayi a yi kaza, a yi kaza. Kuma za ka tabbatar maganan da ka faɗi gaskiya ne, kuma ka nemi goyon bayan 'yan uwanka, kuma sun mara ma baya, kuma an tsaya a kai, kuma an ba da wayannan abun, kuma an yi. Amma yanzu ma a budget, sai a yi budget, kasafin kuɗi, sai a yi na arewa mafi gabas ko Maso yamma, sai mutum ɗaya ya kwashe wannan duk ayyukan da za a yi a wajen.
Kasafin kuɗi. maso yamma.
Shin aikin titi za a yi, gina dam za a yi, makarantu za a yi, sai ya kawo ta waje ɗaya. Mun gani mutum ɗaya ya kwashe daga Kano ya kai dam, ya kai makarantu, ya yi tituna. Abin da ya kamata a yi a nan A jihohi ba abin da za a iya yi, shiru za a yi.
wurare daban-daban. Me za ka faɗi wanda 'yan Najeriya za su iya gamsuwa da kai na cewa kila gwamnati mai ci yanzu ba ga an ɗauko hanyar kila saukar da ita da ƙuri'a ba?
Ina gwamnonin? To ma Najib, kamar yadda na ce, akwai sauran aiki.
Ja.
Sosai. Malamanmu
na addini.
Na addini, da Kirista da Musulmai. Tunda kowa yana ɗanɗana guɗan shi. Duk wannan wahalan da ake sha ba wai musulmai ba ne kaɗai ba, da Kiristoci da mai kuɗi. Akwai masu kuɗin da yau wajen watan su 6 ba su hawan mota, suna taka su ma a ƙafa, suna hawan napep.
Wai sun aje ta?
Da matan, wallahi sun aje.
Ta faskara.
Sun mai, ka sai mai 20,000, 30,000, ka aje.
Kwana 2 ya ƙare.
Ya ƙare. Ka sai mai, yanzu ai yanzu alal misali a ce za ka shiga mota daga nan zuwa Lagos, wallahi baka isa ba. Saboda sai ka san mai na wajen kusan 300,000.
In za ka je Lagos da motanka.
Daga nan Kaduna?
Daga nan Kaduna.
A Alhaji Hassan, daga nan Kaduna?
Wallahi, wallahi, ka gwada ka gani. In kana so Eh.
ka sha mai. 300,000.
Wallahi 150,000 ka je.
Kwara ka shiga motar haya kenan, dawowa ma haka.
To. Kai, ko Abuja nan za ka je, sai ka shiga jirgin ƙasa 4,000 da wani abu, ka ɗan ba da wani abu wanda ya samo ma tikiti ko wani abu. Ka sauka ka hau mota 5,000 zuwa wajen da za ka kai. In ka gama, maybe kana da inda za ka sauka ko hotel ɗin da za ka yi 20,000 ko wani abu, ka gama abin da za ka yi, washe gari ka biyo mota ka dawo ka shiga abin nan. Amma in mota ma za ka je na haya, wannan mota ne da za ka biya kai kanka, 9,000 ne ko 10.
Zuwa Abuja?
Zuwa Abuja. Kaga za ka je 20,000. Banda ɗan Zirga-zirga da za ka yi.
zirga-zirga. Shiga nan faɗa can.
To, in kuma ka haya ma za ka ɗauka Abujan, nawa za ka biya? Drop ɗin da za ka dinga ɗauka. Sai ka je Abuja za ka ga inda ake mace tana tuƙa mota, tana ɗiban mutane fasinjoji, ta ɗiba mutum biyu a gaba, Huɗu a baya.
huɗu a baya.
Tana neman Babban, za ka ga manya-manyan mota ana yawo da su.
ta samu ta sha mai. Kamar Saudiya kenan, inda ake yawo, ake haya da manyan motoci
kenan. Ai manya-manyan motocin Saudiya, ai ba wai gaza ba ne, a'a.
Mutunta ɗan adam ne.
Mutunta ɗan adam ne. Da kuɗi, ba ka da kuɗi, da kana da kuɗi. Motocin da masu kuɗi suke shiga suna barazana da shi a nan.
Can ake
motoci ne na safari na Da gaske taxi ne.
taxi ne. Ana haram.
Ana ɗauka riyal 1 ko 2 ka shiga a kai ka.
To Alhaji Hassan, ganin cewa ga lokaci na hararan mu, menene kiran ka ga shugabannin Arewa da shugabannin Najeriya, ɓangaren malaman addini, ɓangaren malaman da suka shafi ma na boko na jami'o'i da ke koyar da 'ya'yanmu, ɓangaren abin da ya shafi masu faɗa a ji, shugabannin al'umma, da ma 'yan siyasa, da irin ku 'yan ba ruwanmu masu hango abu kawai su faɗi ra'ayinsu, su faɗi gaskiya akan abin da ke faruwa? Me ya kamata Arewa ta yi wai ta dunƙule, ta iya magana da murya ɗaya, a mutunta al'umma, a mutunta shugabanni, a mutunta su kan talakawan da ake mulka? Menene kiran Alhaji Hassan Indanusa da Boge a cikin wannan tattaunawa?
To, wannan magana ne mai ƙarfi, kuma magana ne da ya kamata attajirai, malamai na 'yan boko da Muhammadiya da Kiristoci, fastoci su duba, su ji tsoron Allah, su ga meye mafita, wani irin shugaban ƙasa ne za mu tsaya mu bi wanda zai kai mu ga tudun na tsira. Su duba wani irin ɗan majalisa ko gwamna zai fidda mu ga irin halin da muka shiga ciki. 'Yan dangwale su zauna su duba, su yi nazari. Idan ka taɓa yi, su ga me ka yi, me ka ma talakawa. Ai abu ne a buɗe. Ya rage ga 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Addu'a, Allah yana karɓar addu'a sosai, amma kuma yana ganin meye niyyanku. Shin kuna yi ne kawai don a sani ko yaya, ko kawai dai ku faɗi waɗansu abubuwa daban? Amma kamata ya yi su, kowa ya san fa gaskiya. Kamata ya yi su duba su gani menene mafita. Shin wannan ɗan wane ne muna ganin in ya je zai taimake mu, zai taimaki al'umma? Shin wannan gwamnan muna gani in ya sake dawowa zai muna adalci, zai ma talakawa adalci, zai ma jihar nan adalci? Shin wannan shugaban ƙasa abubuwan da ya yi muna ganin in ya dawo zai ma Arewa adalci, zai ma Najeriya adalci? An zalunci mutane da yawa. Akwai mutane da yawa yanzu wanda suke fursuna, wanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Ba a musu adalci ba, ba a musu shari'an kirki ba. Akwai mutane da yawa wanda suna ta sace-sace, suna abin da suka ga dama. An bar su suna yawo, suna abin da suka ga dama. Kai da baka yi komai ba, an kama ka, an je an kai ka, an ɗaure. Saboda haka ya kamata ga mutane, kira da za mu yi gare su, su duba, su zauna, su ji tsoron Allah, su yi tunani, su duba gaba, su duba baya, su duba yara, su duba irin halin da ake ciki.
Su yi tunani ta natsu. Shin idan muka zaɓi wane za mu kai ga mafita? Mutane fa ƙuri'a nan yana wajensu. Wallahi in mutane suka shirya, ko kai waye, in suka sa ƙuri'a suka tsaya, ko kashe su za a yi, sai an ƙirga kuma sai an tsaya gare su.
'Yan Najeriya sun shirya mutuwa saboda zaɓe?
Ban sani ba ko a shirye suke kamar da wasu ƙasashe suke yi, ban sani ba. Saboda ni dai abin da na gaya
Wai juyin juya halin kawo canji.
Sun tabbatar da cewa wahalan ta yi wahala.
Kwara ai sacrifice da ake faɗa.
Amma har yanzu Amma har yanzu ni ina gani 'yan Najeriya ba su
Ba su ji a jikinsu ba.
Ba su ji a jikinsu ba, ba su ji ba. Wallahi ina gaya ma wannan magana.
To ire-iren ku nake cewa a kwantar, a bi a hankali, abin da kaza bai kawo kaza.
Ba maganan wai a kwantar a bi a hankali ba, magana ne na gaskiya. Amma ba a so gaskiyan. Shin talakan ma Najeriya yana son gaskiya?
Shi da kanshi?
Wallahi ai baya so.
To an ce akan zo da taliya, tunda ka ce kai ma ga yunwa, ga kaza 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 ta yi mu jama'a yawa.
Za su karɓa, amma ni yanzu in ka bani kuɗi ba lalle ba ne zan karɓa, amma ba lalle ba ne wai saboda kuɗin nan na ƙasa ne, ba lalle ba ne wai in je in zaɓe ka saboda ƙuri'a na ɗaya. Ba lalle ba ne in je in tara mutane in ce ku biwa ne. Ai in har na ce ku biwa ne,
Ka mai kafe.
ai in Yawwa, ai ban yi gaskiya ba.
Tunda ka sai bai cancanta ba.
Yawwa, in na ce na karɓi kuɗin wane amma gashi ku je ku ci abinci da shi, amma kar ku yi shi, kuma kun san gaskiya.
To amma an ce fa bakin da ya ci fa ido kila zai ji kunya tunda ya karɓa.
Su kaɗai za su je su yi zaɓen su. Babu wani maganan kunya a ciki. Kai kaɗai fa daga kai sai Allah fa. Kai kaɗai ne za a tara waje fa ka je ka dangwala ka je. Ba lalle ba ne fa in ka fito za ka To To.
Secret ballot paper ba ake yin zaɓen. A asirce.
Inda za a yi cuta, na gaya ma, shine wajen da an fatattaki mutane ba kowa, za a haɗa baki da talakawan da masu aikin zaɓen a rubuta kawai.
Tattara sakamako. Wai ma kuɗin ma talakawa ke yi?
A'a. To aljanai suke yi ko suwa? Talakawa. Baka taɓa ganin miliyan 1 ba ko 2. A kan miliyan 2 za ka canza ƙuri'a. Kamar da ita wane ya samu 50,000 ko 10,000, a ce ƙaramin hukuma ne an gama zaɓe, a ce akwati 10 ba kowa a wajen. Za a iya rubuta 1,000 ko 999 in ka ƙirga gida nawa.
Menene fatan ka ga Najeriya a ƙarshe?
Fata na, ina ma Najeriya fatan alheri da zaman lafiya, da kuma yau Najeriya muna fata yadda muke da ma'adanan nan da sauran abubuwa da suke ƙasa ya kasance cewa an yi amfani da su, mun samu shugabanci na gari, mutane masu tausayi, mutane masu jin tsoron Allah, Allah ya kawo mana su, sannan a samu zaman lafiya a ƙasan nan, a samu walwala, kuma abubuwa su yi sauƙi ma 'yan Najeriya saboda kawai a samu ci gaba a ƙasanmu. Shi ne fatana kawai, amma masifa ba ma fatan masifa ko ta ko ina ma ko ta kowane iri. Inda muka saba zama, Allah ya sa ya ɗaure haka. Duk kuma masu neman su kawo 'yan su fitintunu da sauransu, Allah ya muna maganinsu. Mu ba ma fatan a shiga rigingimu ko faɗe-faɗe tsakanin wani ƙabila ko addini ko wani abu, amma duk wani wanda yake wannan shirye-shiryen na cewa in na fito da kaza ga abin da za a yi saboda mu samu ga nasara, Allah ya yi muna maganin shi. Shikenan.
To muna godiya.
Fatan mu.
To masu kallon mu, kuje da muka tare da Alhaji Hassan Indanusa da Bogi, ɗan Najeriya, ɗan jihar Kaduna, yadda ya kalli Najeriya da kuma yadda ya kalli shugabanni da kuma ya fatan shi ga Najeriya. A ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Tauraruwar Arewa TV, a yi mana liking, a yi subscribing, kuma a yi following, kuma a ci gaba da yi mana comment. In Allah ya yarda, a aiko da tambayoyi ma za mu karanta daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. A madadin dukkan waɗanda suka yi ɗawainiya wurin ganin wannan shiri ya zo muku, Najib Musa Habawa tsafi ke cewa na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara.
Shahara, shahara, shahara,
Shahara,